بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi ma akhadha wa lillahi ma a'ta. Farko dai ina wa dukkan musulmin duniya ta'aziyya na abin da ya faru da bayin Allah musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda suka shirya taron farin ciki da murna don bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Ya Rasulullah, ka gaya wa al'ummanka abu biyu rak ni Ubangiji ne da su farin ciki da shi, da falala da rahama. Falala kana iya cewa musulunci, falala kana iya cewa Alkur'ani, amma rahama ba a raba ɗaya biyu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan ya gaya masa: "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Waɗannan bayan Allah mutanen ƙauye ba su da aiki sai noma sai kiwo, sun taru da iyayensu da abokansu da dangi da mata da 'ya'ya da makwabta da abokan arziki, suna karatun Alkur'ani, suna zikiri, suna salati, suna faɗin ɗabi'u da halaye na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, sai ga wani jirgi ya zo yana zubo musu bama-bamai daga sama. Kuma gwamnatin Najeriya take cewa ko an yi kuskure ne aka ce, ko kuma ma ba ma san ma an yi bane, Allahu alam. Wannan abu da ya faru, idan kuskure ne, Allah ya isa. In kuskure ne kenan, Allah ya isa. Kuma muna sa ido, kuma muna roƙon shugabannin ƙasanmu su adalci, su tabbatar cewa iyalan waɗannan mutane an ba su diya. Idan ko ba kuskure ba ne, da gangan ne, ƙiyayya ce, to abin da za mu ce: kubbal aduwa fa inna Allaha galibuhu, wal mautu salibuhu, wal mautu dalibuhu, tabban li magalubihi rabbi yuharibuhu, wa khaba man za ilahi qad yuharibuhu, balan wa zullan wa hatka sitr taksudu, wa mautu su'in fa inna Allaha galibuhu, Allahu ya'zilu, wallahu yaqtulu, wallahu yuhlikuhu, wallahu gadibuhu. Abinda za mu faɗi kenan. Kuma muna janyo hankalin dukkan yan uwa musulmi, mu muna zaman lafiya da kowa, muna zaman lafiya. Ɗariƙunmu ba su koyar da mu zagi ko cin mutunci ba. Haka nan faida Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai koya mana cin mutuncin wani ba. Shehin mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai koyar da mu cin mutuncin wani ba, balle zubar da jinin wani. Ba mu da aiki sai zikiri, sai karatun Qur'ani, sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai irin wannan soyayya. Wannan soyayya kuwa Annabi alaihi salatu wasallam har ƴan uwanmu yake kiran mu, yana kiran mu da ƴan uwansa. Hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa: "Ishtaktu ila ikwani." Sahabbai suka ce: "Man ikwanaka ya Rasulullah? Nahnu ikhwanak." Yace: "Bal antum ashabi wa ansari wa ikhwani qaumun ya'tuna min ba'di wa lam yarawni, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali." Ina shauƙin haɗuwa da ƴan uwana. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, ai mu ne ƴan uwanka. Su wane ne ƴan uwanka?" Yace: "A ku abokaina ne, mataimakana ne, ku ashabu ne da ansaru. Ƴan uwana ba su zo ba tukuna, sai bayana za su zo. Kowane ɗaya daga cikinsu yana kwaɗayin da zai ganni so ɗaya, da zai ba da dukiyarsa da iyalansa da ransa don ya ganni so ɗaya." To idan aka kalli irin rayuwar da waɗannan mutane da aka jeho musu daban, za a ga irin wannan rayuwar suke.
Saboda haka wannan ba abin da za mu ce sai dai Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ba mu yafe. Kuma idan abin nan ya zama kuskure ne, to a ba da diya, domin an saba yin irin waɗannan abubuwa, an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda mu ba ƙungiya ba ne, ba mu da makami, ba mu da 'yan daba, ba ma nufin kowa da sharri. Shikenan, ba mu da aiki sai zikiri, sai a rena mu, sai a dinga cutar da mu, a ce kuskure ne. Saboda haka mun bar wa Allah. Amma dai lallai a tabbata cewa idan wannan abin ya ci gaba, to abin da ba a so shine abin da zai faru. Wannan gwamnati muna mata fata na alkhairi, amma idan manufarta zalunci ne, ko da bata fito fili ta nuna ba, a can cikinta akwai zalunci. Allah muna gaya ma Allah, kar ka bar su. Allah, ɗaya bayan ɗaya ka halaka su. Allah, yadda suka jeho mana bama bamai muna maulidi, Allah ka sa tsuntsaye mala'iku su jefe su da duwatsun wuta, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗannan 'yan uwa namu da suka yi shahada, muna taya su murna. Zahirin abin ni'ima ne, amma baɗininsa ni'ima ne. Muna taya 'yan uwansu farin ciki, sun sami shahidai a cikin danginsu. Muna taya 'ya'yansu farin ciki, iyayensu sun yi shahada. Muna taya iyayensu farin ciki, 'ya'yansu sun yi shahada. Muna taya dangi da abokan arziki. Kuma na yi imani da a ce ina Kaduna, da da wuya ka same ni bana wannan wurin. Da da wuya ka same ni bana wannan wurin da ni ake maulidi, saboda ni masoyan mutanen ƙauye ne, irin waɗanda suke buƙatar taimako da tallafi. In na zo, ko da fitila ce na ga ta mutu, zan iya cire kuɗi in bayar a je a siyo. Saboda haka waɗannan mutane na ne, ma'abota zikiri, ma'abota salati, ma'abota soyayya. Allah ya gafarta musu. Zuciyarmu tana ciwo ƙwarai saboda wulakanci, amma kuma zuciyarmu tana farin ciki saboda Allah ya karɓe su hannu biyu, ya kai su gaban wanda suke wa maulidin. Saboda haka Allah ya ƙara musu rahama, kuma Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya sanya adalci da tausayi a cikin zukatan shugabanninmu, kar su kai ga lokacin da za a yi musu tawaye. Allah ya kiyaye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.